الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar da muka saba haɗuwa daga jiya zuwa yau a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don gabatar da jerin gwanon tunatarwa a matsayin zuman sallah zuwa ga 'yan uwana musulmai da mata, muna masu kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Yau muna 5 ga watan Shawwal, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina 1432. Mun haɗu haɗuwa na huɗu kenan a waɗannan kwanaki na sallah don gabatar da zuman sallah, tun daga hudubar Juma'a zuwa wa'azi da muka yi jiya ko muhadara jiya ta dare, zuwa tunatarwa na mata da safe, zuwa wannan a yanzu insha Allah ta'ala shine karo na huɗu. Allah ya mana jagoranci. A ɗazu da safe muhadara ce zuwa ga iyaye mata wanda muka samar da suna wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 15 ga magidanta. Wato wasu nassosi ne na wasiya da ya zuwa ga magidanta. Wato magidantan ya ƙunshi maza kuma ya ƙunshi mata, wanda yake da kyau mu ƙoƙarin aiki da su, don wannan shi zai taimaka gidanmu yayi albarka, auren mu yayi albarka, yan mu su yi albarka. A daidai wannan haɗuwa karo na huɗu, insha Allah ta'ala za mu yi magana akan wasiyoyin sunna 21 ga muminai. Wasiyoyin sunna 21 ga muminai. Allah ya samu a cikin muminai, ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai din. Allah shi mana jagoranci ya kuma sa mu wanye lafiya. A gabanin kutsawa zuwa ga wannan, ɗazu da safe mutanen BRC ko FM ne na nasu, ban san wanne ba a ciki, sun buƙaci cewa idan Allah kai mu gobe akwai phone in program, wato buga waya a yi tambaya da za a yi na kai tsaye. Mafhum? Tayyib. Insha Allah ta'ala daga ƙarfe 10 na safe zuwa 11 zan je na gabatar. Ibn dode ba mu tsaye da matsaya kan maudu'i din ba insha Allah. Wa ma'a zalika zai yi kyau mutum ya kiyaye lokacin, mai iya yiwa ne mutum ya ji abin da zai amfana da shi ko ya ba da wata guduma da za mu yi amfanuwa da ita. Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya. Waɗannan wasiyoyin sunna ne 21 ga muminai. Ni da ku Allah ya sa mu a cikin muminai, ya sa mu a cikin masu imani na hakika. A wasiya ta farko ita ce wasiyatu taqwa. A duk inda ake wasiya, babu wasiya mai tsada kamar wasiya da takawa. A Bahaushe yakan ce takawa tsoron Allah, tare da cewa ya fi dacewa mu fassara da cewa cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, saboda fassara takawa da tsoron Allah ainihin nakashashen fassara ne wanda ya ƙunshi wani ɓangare na takawa ya kuma kora wani ɓangare na takawa. Mafhum? Tayyib. Wannan ya zo ne a cikin hadisin Tirmidhi, hadisi na 1987. Fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata a gare shi, yana magana zuwa ga ɗalibinsa Mu'adhu bin Jabal radiyallahu an a cikin hadisi wanda yake mashhuri ga dukkan ɗalibin ilimi.
Wanda Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa ya bayyana muhimmancin wannan takawa a juzi'i na 10, shafi 654, da cewa wannan wasiya ce da ya dace duk mai imani ya kiyaye ta. Fiyayyen halitta ya ce, ya Mu'az, ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ya kai Mu'az. Mu'az babban mutum ne a wurin fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi. Shine a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram. Shine mutumin da fiyayyen halitta ya ce, ya kai Mu'azu, ina ƙaunar ka don Allah, ina son ka don Allah. Da wannan Shekul Islam rahimahullah cikin juz'i na 10 ya ce wasiya ce daga wajen mai ƙauna zuwa ga abun ƙauna gare shi. So a kenan wannan wasiya ce muhimmiya. Duk mutumin da kace kana son sa don Allah, magana da kake gaya masa magana ce mai tsada. Muhimmancinta da tsadanta ya kai a ɗauki tawadan zinare a rubuta ta. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce ittaqillah haythu ma kunt, kai biyayya zuwa ga Allah a duk inda kake. Kalman haythu a wurin malamai na nahawu ko malaman balaga duka sun yi magana akai, na ɗaukan zarful zaman da kuma zarful makan. Zarful zaman, a dukkan wani zamani da ka samu kanka awa 24, ka zo mai takawa. Makan kuma, a duk inda kake, a birni ko a ƙauye, a ƙasar musulmai ko ƙasar kafirai, inda kake so ko baka so, a zaune ko a halin tafiya, ya zama dukkan wuri. To ka zama mai takawa zuwa ga Allah, ka zama mai biyayya zuwa ga Allah. Kalmar ittaqillah haythu ma kunt zuwa ƙarshe, a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 10, Shaykhul Islam rahimahullah yake cewa ma ra'aitu wasiyatan anfa min hadhihi alwasiyya. Yace ban ga wata wasiya a duniya mai tsadan wannan wasiya ba, daidai duk sunna ta yi. Yace a duk sunna bai ga wasiya mai tsadan wannan ba. Dukkan karatunsa na hadisi bai taba cin karo da hadisin da yake wasiya, yake isar da sako da ya dace mu riko kaman wannan ba. Ba Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 10, shafin 654, ya ce bai ga kamar ta ba. Anfa, mai amfanarwa. Ittaqillaha haythu ma kunta, na ɗaya kenan. Na biyu, wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha. Ka riga bibiyan bayan munanan ayyuka da kyawawa. Idan kuskure ya faru, idan ka ga abin da bai dace ba, bakinka ba a son ka bai faɗa abin da baka so ka faɗa, da gaggawa sai ka bi bayan wannan da kyakkyawan aiki. Kyakkyawan aiki ba kawai ka ce astaghfirullah ba, ka yi wani aikin da Allah zai yarda da kai, ko na azumin nafila ko na qiyamul laili. Daga cikin hanyar tuba da istighfari ga Allah, idan kai kuskure sai ka miƙe ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka kammala sai ka karanta addu'ar subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ita ce salatu tauba, wato sallan ka tuba daga zunubin da kai, kamar yadda hadisi a Sahihul Jami ya kawo wanda yake ingantacce. Don haka wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha, ka riƙa bin bayan munanan ayyuka da kyawawa. Da kai dan giya ne, ka daina shan giya, sai ka koma yanzu ɗalibin islamiyya. Da kana zina, Allah ya kare, yanzu sai ka tuba ka daina, sai ka zama babban ladan a masallaci. Bi ma'ana duk inda kake wani mummunan aiki, idan ka daina, to ka yi replacing ɗinsa da wani aiki mai nagarta da za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha. Na uku, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a mai kyau. Duk inda zaka mu'amalanci mutane, nuna musu ɗabi'a mai kyau. Yau yana cikin abin mamaki shine ɗabi'ar musulmai lalacewa take. A bil hakika na yi sha'awan da ƙasar da na je na rayu nake bahasi yanzu a can, na yi sha'awa musamman na yi muhadara akan matsalan shugabanci a Najeriya idan muka yi mukarana da ƙasashen da suke ma na kafurai da ba san Qur'ani ba da irin ƙasashen mu, sai na ga ba zan iya kontrolin zuciyata ba saboda bacin rai. Idan zan yi magana, ba zan yi magana da za a fahimce ni ba saboda takaicin yadda ƙasar mu abubuwa suka lalace, zalunci yayi yawa, handama ta yi yawa, shugabanci aka bar Allah a cikinsa aka zama duniya ake nufi. Wannan shi hannun na iya magana. Idan zan yi, ba zan iya samun nutsuwan yi ba. Me iya yiwa idan gaba Allah ya ja kwanan mu, idan na samu kwanciyar hankali zan yi magana a kai. Kyawawan ɗabi'u na musulmai ne, gaskiya musulmai ne, riƙon amana na musulmai ne, adalci na musulmai ne, tausayi na musulmai ne, sadar da zumunci na musulmai ne asali. Amma yau sai ka ga, sai ka yi rayuwa ka ga a wasu ƙasashe irin namu ga addini, ga Ƙur'ani, ga sunna, amma ba mutane. Sai ka je wani duk ga mutane amma babu addini. Nan dai alhamdulillah ga addini amma ba mutanen, bi ma'ana sun yi karanci. Wani wuri ga mutane masu nagarta amma ba su san Allah ba, ba su san Allah ɗaya ba ne. Shine kenan kaman ga mushen rago ga yankakken alade.
Wanne ne ba wanne ne ba? Don haka wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka mu'amalanci mutane da mu'amala mai kyau. Yau mu'amala ta yi karanci hatta tsakanin ɗaliban ilimi. Duk abin da yake mu'amala ce ta musulunci ta yi karanci. Ga fiyayyen halitta Allah cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'a mai kyau, ɗabi'u masu kyau masu girma naka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi iyakan kyawawan ɗabi'u a rayuwarsa. A wani hadisi da ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 2543, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce: alaika bi taqwallah fa innaha jamma'u kulli khairin. A duk inda kake ka zama mai takawa, saboda babu wani abun da ke tara alkhairi kamar takawa. A duk inda muke babu abun da ke tara alkhairi kamar takawa. Idan ka samu takawa to kayi nasara duniya da lahira. Biyayya zuwa ga Allah, ya zama duk abin da sunna ta ce ayi kayi, Qur'ani ya ce ayi an yi, fahimtar magabata ka aikata, abin da suka ce kada ayi ka huta, ka janye jikinka. To idan ka samu wannan, ba ka da abin da ke tattaro maka alkhairi a duniyance da alahirance kamar takawa. Za ka fiyayyen halitta ya gaya wannan babban sahabi Mu'adhu dan Jabal: ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allah ya ba mu ikon aiki da wannan wasiya mai tsada. Wasiyar sunna ta biyu ga muminai shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa cikin hadisi riwaya na Imamu Ahmad, juz'i na 2, hadisi na 177, yana cewa: arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Akwai wasu ababe guda huɗu, idan Allah maka gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiyan ‘ya'ya, ka mallaki waɗannan ababe guda huɗu, duk abin da ka rasa a duniya kada ya dame ka, kada hankalinka kwata-kwata ya tashi. Duk abin da ka rasa ko menene, inda ka mallaki waɗannan ababe guda huɗu, ya ce kawai bakinka alaikum, duk wani mai rabo a kiyama babu wanda ya kai ka. In dai ka same su, to duk abin da ya kubuce maka a duniya, ya ce kada ya dame ka, kar ka yi tunanin sa na minti ɗaya balle hana ka bacci ko menene. Ya ce na farko hifdul amana. Idan Allah ya taimake ka da kiyaye amana, jama'a su shaide kan aka baka kuɗi baka ci. Duk abin da aka ce an baka riƙe, idan ka riƙe babu cuwa-cuwa, babu rashin gaskiya, babu cin amana a ciki. Duk abin da aka baka a shaidi cewa ba za ka taba ba. Ya zama duk wanda ya san ya baka ajiya ta kuɗi, ya san ya samu amintuwa, zai je ya bacci. In an baka dukiyar maraya, an aminta. Duk wanda kowa ya amince, idan ya gaya maka sirrin magana ba za a ji magana a wani ba, ka kiyaye amana, wannan ma amana ne. Matukar kana kiyaye amana, ya ce ka mallaki na farkon. Don fiyayyen halitta ya ce idan kiyama ta kusa za a bar mutane da tsabar sallah da rashin amana. Alamar tashin kiyama shine wa qallat amna'ukum, amintatu za su yi karanci. Ya zama ba wai samun dan waken ba, idan za a tsuguna a ci shi, sai ka rasa wane ne ba wane ne ba. Irin waɗannan fitintunu ba su da daɗi. Sai ka rasa wa za ka ba wa amana. Yanzu duba yadda ake ta bincikan mutane a Najeriyance, Allah ya sauwaƙe. Sai ka ga wani kaman ɗan dama dama ne, idan aka ba shi mulki ya riƙe, bayan lokaci kaɗan daga an turo EFCC sai ka ji hankalinsa ya tashi. Sai ka ga front page na jarida ana cewa 20 billion naira, $3 billion. Haka za ka riƙa jin ana counting kuɗin kaman abin ya wuce kama hankalinka. Kuɗin da zai iya ba wa dukkan ƙasar nan lantarki, zai iya ba wa kowane talaka samun kwanciyar hankali, zai iya biya wa duk ɗaliban da suke jami'a kara kuɗin makaranta har su gama, zai iya providing magani na shekara 10 a dukkan asibiti, amma mutum ɗaya shi zai sama da ƙasa da faɗi ya handame, ka rasa ina zai kai su. So da haka na farko ya ce hifzul amana, kiyaye amana. Na biyu wasidiku hadithin, ya zama kana da gaskiyar labari. Duk abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya. Magana Sa'adu Zungur ce in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja ma ka biya. Idan dai abin da ka faɗa gaskiya ne, duk abin da ya biyo bayan ta ka ci riba. Mun ga abin da ya faru da su Ka'ab bin Malik, su Murara, su Rabi'a a cikin Suratul Tauba. Daga ƙarshe Allah ke cewa wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu. Gashi dai sun faɗi gaskiyar, Allah ya jarabe su daga farko, daga ƙarshe suka yi nasara. Sauran wanda suka yi ƙarya suka halaka. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku yi takawa, ku zama tare da masu gaskiya.
Haka na biyu ce ya zama labarin ka duk abin da ka faɗa, faɗi gaskiya. Ko me zai biyo bayan gaskiya faɗi, ko menene zai biyo baya. Abu Hurairah, Abu Dharr radiyallahu anhu yake cewa ko da za a ɗora wuka akan makogoransa akan kada ya faɗi mai manzon Allah ya ji ya faɗa, ya ce wallahi sai dai a ɗora, amma zai faɗa. In dai abu gaskiya ne, ko wuka ne a nan wurin gabanin adirza zai faɗa, radiyallahu anhu. So don haka a same ka da sidiku hadisin. Na uku, wa husnu khuluqin, a same ka da kyawawan ɗabi'u. Kai mutum ne mai kunya, kana rintsa ganinka, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai ƙarancin yawan magana, mai sadar da zumunci. Waɗannan duk sun shiga cikin kyawawan ɗabi'u. Wanda ya yanke ma ka sadar da shi. Na uku, wa iffatun fi tu'matin, ya zama kana da kamewa a cikin cin abinci. Wato baka ba wa abinci muhimmanci fiye da komai a rayuwarka. Wannan rayuwa ce ta kafiri. Shine ya ishu li ya'kul, rayuwa yake don ya ci. Amma mumini kuma ya akul li ya ishu, yana ci ne kawai don ya rayu. Amma shi wancan abincin duk ya ɗauka shine rayuwa. Kawai zai ci abinci, yana cin abinci ne kawai a rayuwa don abincin ne rayuwa. Ma kai mai imani kana cin abincin da in ba ci ba za a rayu ba. Kawai ka ci abinci don ka samu ƙarfin bautan Allah. Kuma kada a same ka da almubozanci a cikin abinci. Kuma kada ka riƙa cin abinci yawa ka wuce geji. Ya zama akalla cikinka kana iya raba gida uku: kashi ɗaya cikin uku na abinci, ɗaya cikin uku na ruwa, ɗaya cikin uku na numfashi. To a same ka da wannan alkhairi, in ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasiyar sunna ta uku ga muminai, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, hadisin ya zo a cikin Silsila Sahiha a juz'i na farko, hadisi 233. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce: "Akthiru zikira hadimin lazzat." A duk inda kuke ku yawaita ambaton wannan mai yanke jin daɗin, ita ce mutuwa. Kabari, assalamu alaikum. Ko yanzu ne, ko in an jima ne, ko gobe ne, ko jibi ne, ko gata, ko next year, ko next decade, ko next century, ko ma next millennium ne, dole tilas wata ran sai an tafi. To ku yawaita ambatonta. Ba wai ku ambata don ku gane za a mutu ba, saboda in kun ambata za ta sa ku gyara. Fa innahu lam yadhkurhu ahadun fi dayqin min al-aishi illa wasa'ahu alai. Saboda babu wani wanda ke cikin kunci, kuncin talauci ko kuncin jinya ko kuncin fitintunin iyalai ko kuncin koma menene, da zai tuna mutuwa face ya dan samu sauƙi. Duk abin da ya dame kanka, tuna za a mutu, sai ka ji hankalinka ya dan kwanta dai, akwai dai rayuwar ma tana da ƙarshe, duniyan ba tabbata za a yi ba. To idan kunci ya dame ka a duniya, tuna mutuwa sai ka samu sauƙi. Haka fiyayyen halitta ya ce, babu kuma wanda zai tuna mutuwa a lokacin duniya ta ɗaure masa gindi face kuma ya ji ta kuntata masa. Idan ya ji duniya ta yi daɗi, ana girmama shi a duniya, ana kai ne kaza da kaza da kaza, in ya tuna zai tunawa na hakika, sai ya ji abin kuma ya takura, sai ya ji abin babu daɗi. Me dalili? Don wata ran dole a tafi. Tafiyan tilas ne, wajibi ne, dole ne. Bahaushe ce wai dole gyaɗa ta yi mai in ta ki ta sha me? Yanzu kuma ta sha inji, da inji ake matse ta, matsan dama fi sauƙi. To idan kana cikin kunci ka tuna, sai ka ji sauƙi. In wani ya cuce ka ya koyi kuntuma maka tsiya, in ka tuna za a mutu, sai ka ji hankalinka ya kwanta, za a je dai a tarar. Idan kuma duniya ta daure ma gindi, in ka tuna sai ka ji kuma duk abun ya dame ka, ce kai, kuma fa dole a bata duniyan nan. Kuma ita babbar jarraba ga mutuwa babu notice. Mutane kaɗan take ba su notice. Kawai takan zo bagatatan ne, babu zato babu tsammani. Mu duba aminin mu a nan kusa, dan uwa Malam Muhammad Musa Kobi, Allah ya ji kansa. Iya shine treasurer na masallacin nan. Tafiya na research, yana ce wanda suka fi kowa ƙoƙarin buga mun waya. Kawai ya kama hanya ya je Ashaka maganan siminti, a ya je Ashaka wasu harkoki ba san bai kai shi ba, ya dawo kawai next call dan samu shine Allah ɗauki rayuwarsa. Ina Ustaz Adamu Mangu? Iya daga cikin ɗaliban mu anan, kuma daga cikin masu karantarwa a kulliya. Bayan tafiya na ma ya fara karantarwa. A cikin hayaniya da shirmen siyasa wanda ba cikin ta shiga yana gidansa aka je a kashe shi. Kuma abin takaici, jama'ar da aka ba su amanar kula da kare rayuka su ake zargin da kashe shi, saboda tsabar raina al'umma, saboda ran mumini, ran musulmi bai da daraja a cikin wata ƙasa da muke rayuwa. Dukkan wani mai imani, duk imaninsa da Allah, bai wuce a masa barna ba, bai wuce a masa ta'addanci ba. Mutane sun sa uniform sun shiga gida sun harbe shi, ko wani abin da ya kama da haka. Allah ya gafarta musu ya ji kansu.
Mafiya yawa idan mutum zai mutu, gabanin mutuwa da awa ɗaya ma bai sani ba. Wani gabanin mutuwansa da minti 1 bai sani ba. Wani gabanin mutuwansa da sakan 3 bai sani ba, babu wani alama. Wuf, kuma shi ya bar duniya, kuma ba zai kara dawowa ba. Ba abin da zai kara dawo da shi, kuma bayi da alaka da su kwata-kwata. Idan Allah haɗa ku gida ɗaya, Allah ya haɗa aljanna, sai a haɗu kuma. Idan kuma an saba gida, Allah ya sawwake kuma, shikenan an rabu kenan, haihata haihata. Allah ya kare mu ya samu wanye lafiya. Wasiyar sunna ta huɗu ga muminai shine hadithi da ya zo a cikin Sahih Jami, hadithi na 3084. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam na cewa: kuntu na haitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Yake cewa na hana ku a da ku je makabarta, saboda da ana zuwa makabarta a bauta masa. Da musulunci ya zo sai ce to kada ma a je gaba da in ba kai gawa ba, amma yanzu ku je, don zuwa ka ga kabari yana sa ka tuna lahira. Wannan kabarin abokinka ne, wannan kabarin mahaifinka ne, wannan na abokin mahaifinka ne, wannan na kaza ɗinka ne, wannan na makwabcinka ne, wannan na abokin gabanka ne, wannan na makiyinka ne, wannan na kaza ɗinka ne, wannan na masoyinka ne, wannan na mai ƙaunarka ne. Wataran kuma kai za a kawo. Idan yau ka kai, gobe ka kai, jibi ka kai, gata ka kai, citta ka kai, ka riga ga kanka wataran ba kai za a kai din. Ba zai kai ta kai ba ka gama ba, kai kama kan zama kaman aluja a sama. Wataran sai an kai ka. Idan na kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, a cikin ƙirgin akwai ran da ni za a kai. Kuna irga da wani, kun kai 100, kun kai 101, to wata ran sai irgan 102 kai aka kai shi, kuma sai can gaba sai irgan 155 shi aka kai. Haka za a yi ta yi, ana tsinewa ɗaya bayan ɗaya har a waye gari gaba ɗaya ba ma nan, kwata-kwata ba ma nan, sai wata al'umma ce. Abin da muka bari a baya na alkhairi shi zai sa tuna da mu. Idan kuma mutum ya shuka tsiya, to tsiyar ake tunawa da shi. Ga su Fir'auna, har yanzu ana tunawa da su, su Hamana, su Karuna, wanda suka shuka tsiya. Wanda suka shuka alkhairi irin su Abubakar Siddiq, su Mus'ab bin Umair, su Hanzala bin Abi Amir, su Hamza bin Abdul Muttalib, ga sunan radiyallahu anhu, ana tuna da su da alkhairi. To abin da ka shuka da shi za tuna ka. Da haka ya ce tana sa ku tuna lahira. Wa tadma'ul ayn, ya ce kuma zuwa makabarta na sa ido ya zubar da hawaye. Wannan idan zai sa hawaye ta zuba. Fa innahu yariqul qalb, kuma annabi ya ce zuciya tana taushi. Mutumin da yake zuwa ziyarar makabarta a nitsa a matsayin ibada na sa zuciyarsa ta yi taushi. Ka je ka ga duk abin da ka mallaka, je ka ajiye motar miliyan 5 a bakin makabartan ka shiga, wata rana ƙasa za a binne ka. Haka kawai za a samu wata pickup ta ice da ake jidan ice da ita, ko wanda aka yi wani masinjan ka, sai a dankara ka a bayan ka, sai a kai, sai a karta kasa, sai a saka mutum, sai a tafi a bar shi. Kuma dole sai an yi a hakan. Wai masoyanka ke maka wannan, shi makiyinka ba zai ma zo wajen ba. Wai wanda yake gaggawa a ɗauko mota an kawo likafanin, suwa suka je tono, wai a duniya su ne masoyanka, su suka damu da kai. A cikinsu ba mai zama ya ci abinci sai ya tabbatar da ka tafi. A cikinsu ba mai iya koma gida sai ya tabbatar da an kai ka. Annabi ya ce: kuntu na haitukum an ziyaratul quburi fazuruha. Da ina hana ku je makabarta, yanzu ku je ku kai ziyara, za ta sa ku tuna lahira, zuciyarku za ta yi taushi, idan ku zai zubar da hawaye, za ku tuna da Allah subhanahu wata'ala. Rabanka da ka bar gida ka je makabarta ziyara don zuciyarka ta yi taushi, idan ka zubar da hawaye, sau nawa a rayuwarka? Mutane nawa ke da juriyan zuwa makabarta? Umarni yayi ya ce mu riƙa zuwa. Mutane nawa ke juriyan zuwa? Kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Wannan zai sa ku tuna da lahira. Jama'a, lahiran nan yaqini ne, lahira tabbas ne, ba magana ce ta soki burutsu ba. Wallahi za mu koma zuwa ga Allah, wallahi tabbas za mu je, Allah zai mana hisabi. Wallahi duk abin da muka yi a bayan ƙasar nan Allah zai tambaye mu. Wallahi Allah zai sakawa kowa da abin da ya aikata na alkhairi ko na sharri. Rayuwar duniya yaudara ce. Mun zo ne ɗan lokaci, ko yanzu ko an jima dole za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka gabatar shi za a saka mana da shi. Mutane nawa ke da juriyar su je makabarta? Wani zai iya shekara guda bai taba zuwa makabarta dalilin kai ziyara ba. Masu ƙoƙarin zuwa shine raka gawa makabarta, amma tashi a je ziyara ba a yi.
Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, ga hadithin Albara bin Azib, an kai gawa makabarta, sallallahu alaihi wasallam. An kai ga makabarta, ya ga wasu mutane na tonon kabari, ya zo ziyara, shi ba da shi aka yi ba, ya zo bakin kabarin ya tsuguna, suka ce fa baka hatta balla thara, ya fashe da kuka har san da ya jika ƙasar makabartan da hawaye, ƙasar da ke wurin ta jike jagob da hawayensa, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ƙasar gabansa ko ina a jikin ne hawaye. Annabi na sallah a dare, ya karanta Qur'ani, ya zubar da hawaye, ɗaki ya jike. Nana ake rage cewa hawayensa yakan jika ɗakin ta gaba ɗaya, mutum ya shigo ya ɗauka ruwa aka shigo shi a cikin kasko aka zuba. Ya tsuguna a bakin kabari, fajalasa ala shafiril kabar fabaka hatta balla thara, faqala ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, ya ikhwani limithli hadha fa'iddu. Yace ya ku yan uwana, dalilin abin da kuke wani yanzu kuna binne shi, kowa ya tanadi. Idan ka kai ɗaya, biyu, uku, ka yi ta kaiwa ne, ba za ka kai mutum miliyan botaran sai an kai ka, ba zan kai mutum miliyan botaran sai an kai ni. Da haka kuntu na haitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ka yi ƙoƙari duk kuncin lokaci a kwana 7, in ya zananta a sati 2, ko akan hanya ka ratse ka je makabarta, kawai ka yi addu'a: assalamu alaikum ya ahlad diyar minal muslimina wal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al afiyata. Ka tsaya ka kalli mutane iya ganinka, ka ga gado gado na mutane yadda ka san an shuka doya, amma dan adam ne a ciki. Idan kuɗi ne, akwai wanda ya fi ka. Idan bin Allah ne, akwai wanda ya fi ka. Idan shekaru ne, akwai wanda ya girme ka. Idan yarinta ne, akwai wanda ya fi ka. In kyan halitta ne, akwai wanda ya fi ka. Idan tsabar butulu cewa Allah ne, akwai wanda ya fi shi. Duk abin da kake ji da shi a duniya, in ma dabara ne, akwai wanda ya fi ka, wanda zai sai da kai har a ɗauke ka a yanka ka baka sani ba, amma yana can yana kwance. Babu wata ni'ima a duniya da Allah ya maka ko ya mini ko ya masa face akwai wani wanda ya fi mu wannan ni'ima, yana can an binne shi. Duk dabarar ta kare, dole ya koma zuwa ga Allah. Wasiyar Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ta biyar ta zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2877. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ba Imamu Nawawi ya buɗe shi da sunan babul amri bi husni dhanni billahi ta'ala indal maut, babin da ke bayani akan husni dhanni, mutum yayi kyakkyawan zato wa Allah idan ya zo mutuwa. A matsayinka na musulmi mumini da kai alkhairai da yawa, kuma ka samu kanka cikin wasu kurakurai a matsayinka na dan adam, kada ka mutu ka ɗebe tsammanin rahama. Kada ka mutu a matsayin mai garantin shiga aljanna. Ka mutu kana tsammanin rahama, kana tsoron azaba, amma kuma kana zato da tabbacin cewa Allah mai rahama ne, zai jin kai gare ka. Wannan zaton nasara din ya rinjaye tsoron naka, saboda tsoro idan yayi wa yana kaiwa zuwa ga halaka. Wannan hadisi Annabi na cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Wasiyar da mana ta biyar shine kada ɗayan ku ya mutu, wallahi kada ɗayan ku ya mutu face yana kyautata zato ga Allah. Dole ka gamsar da kanka Allah ba azzalumi ba ne. Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Dole ka gamsar da kanka Allah ar-Rahman ne. Dole ka gamsar da kanka Allah ar-Rahim ne. Kuma dole ka gamsar da kanka lallahu arhamu bi abdihi, Allah yana tausayin bawansa fiye da yadda uwa ke tausayin ɗanta. Duk wannan ka tara a zuciyarka, ka amince kuma bayan nan Allah mai azaba ne. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Allah ya ce gaya wa bayina, ba su labari, ni mai gafara ne mai jin kai, amma kuma azaba ta azaba ce mai raɗaɗi. Guda biyu ne, two in one ne. Akwai gafara, akwai jin kai, akwai azaba a wurinsa. To ɓangaren gafara da jin kai ya rinjaya, amma kuma kana tsoron azaba. Bi ma'ana zatonka ga Allah na tsira ya zama shine kaman kashi 80, tsoron azaba kashi 20. A matsayinka na musulmi mumini, la yamutanna ahadukum illa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada mutum ya tsorata da yawa. Allah ba ya halicce mu dan ya azabtar da mu ba ne, ya halicce mu dan ya jarabe mu ne, kuma fatan sai kai mu aljanna. Shi yasa ya ba mu guidelines na rayuwa: in mun yi kaza kaza ne, in mun yi kaza kaza ne. Bai bar mu a cikin duhu ba. Ya kuma aiko annabin da ke karantar da mu. Shekaran sa 23 yana karantarwa, babu abin da ake bayani a bayyana mana face ya bayyana. Tsuntsun da ke sama ya ba mu ilimi a kansa, yadda za mu tsuguna a masai ya ba mu labari, shiga masai ya karantar da mu, fita a masai ya karantar da mu. Babu abin da muke buƙata bai koya mana ba, sallallahu alaihi wasallam.
Don haka sai mu riƙa tsammanin rahama a wurin Allah fiye da tsoron azaba. Allah ya ba mu ikon samun rahama gare shi. Wasiyar sunna ta shida ga muminai shine hadisi da ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 6970. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya mana wasiya da cewa man iltamasa rida Allah bi sakhatin nas kafahu Allahu mu'natan nas. Duk wanda ya nemi yardar Allah, ko da mutane za su yi fushi da shi, Allah zai wadatar da shi daga mutanen. Idan ka tashi neman yadda ko za ka yi ibada, kar ka duba mai mutane suke so. Idan za ka yi wa'azi, kar ka duba mai mutane suke so. Idan kana shugaba, kar ka duba kawai mai mutane suke so, duba mai Allah yake so. Saboda shi dan adam ba a gamsar da shi, Allah kada yake gamsarwa. Duk decision da ka ɗauka, duk matakin da ka ɗauka, wani sai ya yaba, wani sai ya zaga. Amma me za ka yi? Duba me Allah yake so, nemi yardar Allah. Idan Allah ya yarda da kai, to ka yi nasara duniya da lahira. Ya ce wa madalta masa ridha nasi bi sakhatin lahi wakkalahu Allahu ila nasi. Duk wanda ya nemi yardar mutane da fushin Allah, shikenan sai Allah ya bashi da mutanen, Allah ba ruwansa da shi. Don haka wasiya yake mana, duk abin da za mu yi mu nemi yardar Allah. A ciyarwanka nemi yardar Allah, a wa'azinka nemi yardar Allah, a karantarwanka nemi yardar Allah, a aikinka nemi yardar Allah, a shugabancinka nemi yardar Allah, a aurenka ko aurenki nemi yardar Allah. Duk abin da za mu yi mu duba menene idan mun yi Allah zai yarda da mu. Idan muka yi abin da Allah zai yarda da mu, wallahi alazim mun yi nasara. Ko da duk duniya babu wanda ya so aikinka, idan Allah ya so aikinka ya nasara. Kuma alkawarin Allah ne, daga ƙarshe sai Allah ya yarda da kai din. Kuma sai mutanen afuwan sun yarda da kai bayan Allah yarda da kai. Amma in ka nemi yardar mutane, Allah ya ce sai mu bar mutum da mutanen, babu kuma wanda ya isa ya gamsar da mutum. Allah ana gamsar da shi yadda da kai, amma mutum ba za ka iya gamsar da shi ba. Shi yasa karin maganan Hausa ta ce wai kai dai ka ga mutum, kai dai na'am ka ga mutum. Wannan magana gaskiya ce, kai dai ka ga mutum. Dan adam ba a gamsar da shi. Shi yasa Bahaushe masa adalci ya ce mutum tare yake bai cika goma ba. Me dalili? Saboda ba ka iya gamsar da shi. Wata ran akwai ran da ba zai gamsu ba. In kuma an ce mutum ba mutum ɗaya ba, ana nufin jinsin mutane. Ita ce ɗabi'a ta mutum. Wasiyar manzon, wasiyar sunna ta bakwai ga mumini, Allah ya samu a ciki, ita ce wasiya da fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya sake yi zuwa ga ɗalibinsa Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu. Mu'azu na cikin sahabban da suka fi kowa samun wasiya daga wajen fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi. Wannan wasiya ta zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 7969. Fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, ya Mu'az, wallahi inni la uhibbuka fillah. Ya kai Mu'azu, na rantse da Allah ina son ka don Allah. Wannan daraja ta kai daraja, fiyayyen halitta ya kalli idon mutum ya ce yana son sa. Wannan fa min al'ala ne ila al'adina, daga wajen maɗaukaki zuwa ga wanda yake makaskanci daga darajarsa. In nace adina ga annabi ba gare mu ba, gare mu shine a'la Mu'azam radiyallahu anhu. Shine ya ce fala tada'anna dubura kulli salatin maktuba an taqul allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Duk wata sallah da kai ta farilla, kar ka wannan addu'a tana da alkhairi. Shine allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni, ala dhikrika, akan ambatonka. Karatun Qur'ani ya shiga ciki, ambaton Allah, azkar saba ya shiga, azkar na mace ya shiga, na bacci ya shiga, na shiga gida, na fita, kowanne na lokacin yaƙi ya shiga. Allahumma a'inni ala zikirika, Allah ka taimake ni akan ambatonka. Allahumma inni na'am ala zikirika wa shukurika, da gode maka. Kalman ashukur, gode wa Allah da aiki, ka taimakin wajen gode maka. Me yasa ya ce godiya? Saboda dukkan aikin da muka yi, dan Allah ya mana ni'ima ba mu gode mata ɓangaren ƙara aiki ba, azaba zai mana. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bisal qarar. So da haka wuta Allah yake kai wanda ba su gode masa ba. Ashe godiyan nan wajibi ne. To roki Allah ya baka ikon gode masa. Ni'imomin da Allah ya maka duka a duniya ba za ka yi gode masa ba, sai ka yi gwargwadon abin da za ka yi, to ya zama kullum kana kan gode mata ɓangaren ƙara aiki. In ba za mu iya ba, mu kwatanta. Wannan ni'imar gani kadai, ido kawai da Allah ya baka, babu abin da za ka iya biyan sa. Idan biya za a yi gani kadai, ka bar duk jikinka, wannan ido, ƙwayar ido, ba za ka ba abin da za ka biya Allah. Ji kawai na kunne, wannan ni'ima ɗaya, babu abin da dan adam zai iya yi na bauta ya biya Allah. Ka gane cewa duk aikin ka kai tauyayye ne a aiki, sai ka shafa wa ainihin gwiwar ka mai don ka yi aiki da gaske, ka daura bantanka.
Wa husni ibadatika, da kuma kyautata kyakkyawar ibadanka, bi ma'ana kyautata ibada zuwa gare ka. Saboda kun bai kyautata ibada ga Allah, wani in zai zo masallaci, yadda ka san makaniki haka zai tafi masallacin. Haka suke maza suke. Wani yadda ka gani baya taba tunanin wai bauta. Wani fa ko a Juma'a in kaga kayan da ya saka, ba zai iya saka wannan kayan ya je gaban sarkinsa ba, amma gaban Allah ya zo ya tsaya. Almusalli yunaji rabba. Haka wata mace in ka ganta da kayan kicin ɗinta za ta je ka bauta wa Allah, ba ta tunanin ta kyauta da kaya don ta bauta wa Allah. Ga mai gida, saboda ta mallake shi, ta iya shafe-shafe da manne-manne da wanke-wanke da goge-goge, amma bautan Allah bai dame ta ba. Kayan kicin ɗin da tattasan da ke jiki da daddawan da ke jiki da hayakin da ke jiki da ruwan wanke masarar da ke jiki, ko ma menene, haka dukun dukun yadda ka san za a je tashe da ita, haka take tsaya gaba ga Allah ta bauta masa. Kyautata ibada iya da kyau. Imam Malik rahimahullah yana gaya in zai sallah, idan ba za mu iya tsananta ba dai, akalli zama kullum muka tsaya yin sallah ko ibada ga Allah muna kyautatawa iya gwargwado. Mu dai kwatanta, in ba zai ayi a dai kwatanta. Mafhum? Tayyib. Wasiyar sunna ta takwas ga mumini, Allah ya samu a ciki, shine ashukur bil jawarih, godiya ga Allah da gabbai, godiya ga Allah da baki da kunne da hannu da kafa da harshe. Wannan wajibi ne, kamar yadda hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin 720 ya kawo. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce: kullu bin adam yusbi ala kulli sulami sadaqa. Dan adam yakan wayi gari a kowace gaba tasa ana tsammanin sulama nasa akwai sadaka. Duk gaba, malaman musulunci suka ce akwai gaba ɗaya ɗaya 360 a jikin ɗan adam. Binciken zamani shi ma da ya zo haka ya faɗa. Mai dalili? Ko da bai amince da haka ba, mu da na musulunci shi za mu aminta, saboda duk inda aka samu saɓani tsakanin shari'a da zamani ko ilimin zamani, to shari'ar muke ɗauka. Wannan shine ka'ida, saboda ita shari'a ba ta samun gyara, daidai take yi, babu kuskure a cikinta. Amma duk abin da ɗan adam ya tare yake bai cika goma ba, yadda shi ɗan adam ɗin yake. Don haka annabi yake cewa kullu tahmidatin sadaka, dukkan cewa da alhamdulillah za a ce ladan sadaka misali ɗaya. Wa tahlilatin, wa kullu tahlilatin sadaka, dukkan buɗe baki da kai kace la ilaha illallah za a baka lada misali ɗaya. Wal amru bil ma'ruf sadaka, idan ka umarci mutane da bin Allah, ka isar da sako ko da akan matsala ɗaya ne, za a baka ladan sadaka. Kaga ka samu uku. Mafhum? Tayyib. Wan nahyu anil munkari sadaka, ka hana sabon Allah in ana yi, shi ma ladan sadaka. Wa imadatul adha an tariq sadaka, kaga kazanta akan hanya, kusa ko kaya ko wani abu, ka ɗauke ka yar, shi ma sadaka. Manzon Allah ya ce idan ba za ka iya yin duk wannan ba, sun maka yawa, ka tara 360 kai ta yi ɗaya bayan ɗaya kana calculating, aiki ne mai girma. Kai ta yi duk wayewan gari sai ka yi 360, ya zama duk yawan gaban ka shine yawan aikin alheri da za ka yi. Ya ce wannan yayi yawa sai ka kwatanta, bayan ka kwatanta sai ka yi rakata duha, waɗannan rako'i gwaya biyu na sallan walaha da ake daga wajen 7:30 har zuwa wajen 11:30, ka yi wannan sallah ta walaha din. Idan ka yi raka'a biyu, manzon Allah ya ce ta wadatar da kai akan dukkan ayyukan alkhairi 360 ɗin nan a wuni. Idan ka yi su ka samu ayyukan ko guda 60 ne ko 70, ita kaɗai ta ɗauki 300. In ka samu wancan 200, ita ta ɗauki 160. In ka samu wancan 50, ta ɗauki 310. Raka'a biyun nan, duk mai son Allah, mutumin da ke son tsira kiyama, ba zai wasa da ita ba. Duk hidimar da ake ciki, a halin tafiya ne, a halin yaƙi ne, halin gwagwarmaya ne, wallahi ka dage kai ta yin ta wannan raka'a biyu, kada ka kuskura ka rabu da ita. Idan ka dage ko da a ainihin wasu 'yan kwanaki ne, ɗaya ko biyu a sati, ka yi sallan asuba, kada ka miƙe har sai rana ta fito kamar 7:30, sai ka tashi ka yi ta raka'a biyu sai ka fita. Wannan kuma bayan ta tsaya maka a matsayin ibada 360, za a baka ƙarin ladan aikin hajji da ladan umra gaba ɗaya. Asalin hajji talakawa kenan, umra talakawa. Cikakken ladan aikin hajji da umra za a baka. Shi annabi ya ce tamma tamma tamma, lada cikakke cikakke cikakke. An fara yin ruwa, ina ba da shawarin waɗanda suke masallaci a matso gaba, na waje su samu a ɗan shigo. Idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum. Ku yi ƙoƙarin matsowa, ai a hankali, ai a hankali.
Na'am, ai a hankali. Biyu na salatu duha, insha Allahu ta'ala ka gama samun cikakken lada na salatu duha. Wanda suke haraban masallaci, ai babu ruwa saboda rumfunan nan, kada a takura sosai. Idan mutum ya iso ko wanda yake haraba ya shigo masallaci, wanda suke waje su samu haraba din insha Allahu ta'ala. Sai na tara, Annabi tsira da aminci sabbata, hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 6490, ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 2693. Fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare yake cewa: "Unzuru ila man huwa asfal minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Ya mana wasiya da cewa kullum a rayuwa, unzuru ila man huwa asfal minkum, ku riƙa duba na ƙasa da ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku riƙa duba ila man huwa fawqakum, wanda yake sama da ku. Idan a kuɗi ne, kar ka duba wanda ya fi ka, duba na ƙasa da kai. Idan a lafiya ne, kar ka duba wanda ya fi ka lafiya, duba na ƙasa da kai. Duk wata ni'ima da Allah ya maka, in ka kare na, kar ka duba wanda ya fi ka, duba wanda yake kasan ka. Kullum ita ce wasiyarsa. Idan kana duba na sama, ya ce ba za ka gode wa Allah ba, sai dai kullum kai ta ƙara buri. Amma in kana duba wanda bai kai ka ba, zai gode Allah, ka ce wani fa tare muka tashi, shi ko kaza bai da shi har yanzu. Wani fa yanzu ni nake ma taimakon sa, ba wayo ka fi shi ba, ba ƙarfi ba ne, wani yake ba za ka yi kwacewa ba, amma sai ka taimake shi. Kar ka duba nauyi ya maka yawa. Su wanda nauyin nan suka dora maka, idan da su za su samu dama, su a ba su su ɗauki nauyin ga kowa yana so. Ba wayo ka fi su ba, Allah ya baka dama, ka riƙe nauyin iyayenka, ka riƙe nauyin ainihin kannanka, ka riƙe kaunan nauyin matan babanka. Wannan taimakon Allah ne. A cikin su idan aka ce wani ko wata za a ba su duk abin da ka mallaka su riƙe, abin da suke buƙata kenan. Ai kowa ya fi so shi ma ya ɗauka. Dan yadul uliya khairun min al sufula, hannun da ke bayarwa fi mai karɓa. To kai da kake bayarwa, kai ne kafi alheri. Annabi ya ce kar ku riƙa duba wanda ya fi ku a rayuwa. In dai kuna duba wanda ya fi ku, ba za ku gode wa Allah ba, sai dai buri. Kana tunanin kana da miliyan 1, sai ka tuna wani miliyan 3 ya da shi, sai ga burin ka baka gode wa Allah. Kullum ya zaka ka samu miliyan 3? A gode wa Allah da wannan miliyan 1 da baka. Duba wani ko naira 1 bai da ita. Duba wani yana gadon asibiti, baya, babu lissafin kuɗi ma a cikin dictionary sa gaba ɗaya. Annabi ya ce mu riƙa duba waɗanda suke me, na'am, waɗanda suke ƙasa da mu, ba wanda suke sama da mu ba. Wannan wasiya ce muhimmiya. Duk halin da kake ciki, akwai wanda ke cikin damuwa fiye da kai. Duk talaucin da kake ciki, akwai wanda ya fi ka talauci. Duk jarrabawa da kake ciki, akwai wanda ya fi ka halin jarrabawa. Allah ya bamu mafita. Wasiyar sunna ta 10 zuwa ga mumini, Allah ya samu a cikin muminai. Hadisi ne da ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 5355. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi, lamma su ila, da aka tambaye shi, ayyul mali na takhif, dukiya wacce ya dace mu riƙe? Idan mutum iya so ya riƙe dukiya, wace dukiya ya dace ya riƙe wanda tafi kowace daraja? Shanu ne ko tumaki ko awaki? In a yanzu ne a ce gidaje ne ko filaye ko motoci? Ana tambayin sa, faƙala, sai ce liyattakhidh ahadukum qalban shakiran. Wanda ya fi ba shine filaye da gidaje ba, mutum ya samu harshe mai gode wa Allah. Duk halin da ya ce alhamdulillah. Wannan shine dukiya da tafi kowace. Duk abin da ka mallaka, ya ce babu abin da ya kai wannan ka ce alhamdulillah. Don in ka rasa wancan, dukiyar ko ka tara ba ta maka amfani, sai Allah ya ɗebe mata albarka. Wa lisanan zakiran, da kuma harshe, kalban shakiran, afuwan, zuciya mai gode wa Allah, wa lisanan zakiran, da harshe mai ambaton Allah. Wa zaujatun mu'mina tuti'u ahadakum ala amri dinihi wa dunyahu. Na uku, mutum ya samu mace baiwar Allah mumina wanda take taimakonka akan al'amarin duniya da lahira, da za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da ita ku haihu ku yi 'ya'yan tarbiyyan addini. Duk abin da za ka yi na alheri, ta taimake ka da maka addu'an alkhairi, ta kula da gidanka da 'ya'yanka, ta shirya su tafi islamiyya. Annabi ya ce in ka riƙe waɗannan uku shine kayi nasara. Kalban shakiran, zuciya mai godewa Allah, wa lisanan zakiran, da harshe mai ambaton Allah, wa zaujatun mu'mina, da mata mumina. Wannan shine mafi alkhairin dukiya da ɗaya zai riƙe. In ka samu ukun nan, yafi duk wata kadara a duniya. Kama yau mutum ba tunanin wannan ma wani kadara ne. Harshen bai dame shi ba, zuciyar bai dame shi ba, muminar ma ya zauna da ita bai dame ya zauna da ita ba. Duk biyayyen da take masa bai dame shi ba. Da motsin ya shigo, yana gida ko yana waje, sai lissafin kuɗi da calculator, ta ya za a samu wani abu ya shigo, halal ne ko haramun bai dame ba, ya dai shigo kawai. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fitina ce wacce take mai girma. Allah ya kare mu daga wannan fitina wacce take mai girma.
Sai kuma wasiyar sunna na 11 ga muminai, Allah ya sa mu a cikin muminai din. Wannan shine hadithi da ya zo a cikin Sahihul Jami, hadithi na 7833. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana magana zuwa ga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce: "Kun wari'an takun a abadan nas." Ya kai Abu Huraira, ka kasance mutum mai ware, mutum mai tsantseni, ka zama mutum, na'am, mai tsantseni, za ka kasance mafi bautan Allah. Mutum alware shine tsantseni. Ibrahim bin Adham alaihi rahmatullah ya fasara kalman alware shine tarku kulli shubuhatin wa tarku ma la yu'nika, sannan wa tarkul ashiya az-za'ida. Ka bar waɗannan ababe guda uku. Na farko, duk abin da yake shubuha na kokwanton halal ne ko haramun, to hakura da shi, matuƙar kokwanton da ake ya tabbata na ilimi ne, ba na son rai ba. Na biyu, duk abin da ba zai taimake ka bai da amfani duniya da lahira, ka rabu da shi. Kar kai abin da bai da amfani. Duk abin da ka san za ka yi tambayi kanka me amfaninsa gare ni a duniya da ba zai bata min lahira ba. Idan ya zama iya da amfanin yi, amma in ya zama bayi da amfani a duniyarka da lahiranka, to ka rabu da shi. Daga ci abin da ya ban dariya sai shine in na tuna wannan fasara Alai Adham, sai na kalle da ake sunuka da masu kallon sunuka. Ba abin da nake gani da ya kai wannan. Har a yau ni dai ban sani ko dan fahimta ta ce ba da kai ba, na rasa menene abin kallo a sunuka. Mutane ne gardawa irin wannan an sa a gaba, ba wa'azi suke da shi ba, ba kaya suka kasa akan benci ba, ba neman ilimi suke da shi ba, a'a, ramuka kawai aka yi, ɗaya wani dungu, ɗaya wani dungu, aka sa ƙwallo, sai a ba wa gardi sanda ice, sai riƙa zungura haka gab, sai daka. Kuma sai ga wasu sun zauna a wurin sa ta kallo, a wani wuri su tsume, a wani wuri su yi dariya. To ni har a yau tun da ta fito a duniya na rasa me amfaninta, na rasa me dalili, wai me za a yi da shi? Shikenan ka da ka shiga, sai kuma me? Da ya shiga sai kuma sai a yi, to ya shiga, to kuma sai me? To da ka gani, kai da ka gani, me ya taimake ka a duniya? In aka je lahira me zai taimake ka? Idan ni da kai mun yi saɓani akan akwai zunubi ko ba zunubi, ina da yaƙinin mun yi tafaki cewa babu lada a ciki. Ko da mun yi saɓani akwai zunubi ko babu, to muna da ittifaki da kai cewa babu lada. Na uku, wa tarkul ashiya az-za'ida, dukkan wani abun da ya tafi zuwa ga extremism ka hakura da shi. Ko dukiya ne, kar ya zama burin ka yayi yawa a dukiya, ya zama kai burin ka ka tara kuɗi. Yanzu irin yadda wasu suke tara kuɗi a ƙasar nan, ni ba na tunanin a yanzu duk duniya babu ƙasar da ake tara kuɗi irin Najeriya. The problem shine, malam, wanda yake tara kuɗin nan, mutum zai ta tara, shi kansa in ka tambaye shi me za a yi da kuɗin bai sani ba. Wanda yake da wata manufa ko da sharri ne ya fi shi dama dama a wurina. Me dalili? Yanzu wannan tara kuɗi yana ta gace me zai ce zai gina stadium, ko da dai wurin sabon Allah ne, iya da hadafi, iya da goal da ya setting da yake so ya achieve. To a ƙasar ne zaka samu mutum duk ofishin da ya je zai looting, zai sata, duk cuwa-cuwa, kuma ya zama billionaire, amma baya rena ko naira 10,000 ce, wuf sai ya tafa. Kuma kuɗin nan shi kansa bai san me zai da shi ba. Duk abu ne necessity ya gama, iya da gida, iya da mota shiga, ‘ya'yansa suna makaranta, lafiyar su kalau, iyalansa lafiya, abin da za a ci bai gagara ba. To sai ka to kuma ya tara me zai da shi? In aka tara sai basira ta toshe, sai a ce a kai waje, a kai can a ɓoye, a daga can ya gudu can, a'a, a ɗauka daga can a yi can da shi. Shi kansa har ya mutu yana ɓoyewa, bai ma yadda ya mallaka ba, bai ma gaya iyalansa ba, balle ya tunanin me za a yi da kuɗin. Ko iyalansa bai da su ba, balle ya gaya musu me mallaka. Haka a ɓoye ɓoyen zai ta rayuwa har ya mutu ɓoyewa. Allah ya kare mu daga wannan. Wasiyar sunna ta 12 hadithi ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: "Ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu at'am wasilul arham wa sallu wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam." Annabi ya ce: Ya ku mutane, ya ku mutane, afshu salam, ku riƙa yawan watsa sallama. Duk inda ka gamu da musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko dai ba za ka tsaya ba, ka riƙa assalamu alaikum. Haka aka yi sunan wani Wai in zan tuna, Malam Ibrahim Assalamu alaikum sunansa kenan, Malam Ibrahim Assalamu alaikum. An yi shi a wurin North Central ne na Malam Ibrahim Assalamu alaikum. A Gombe ma mun yi wani matashi da ya tashi a wata makaranta ya yi amir, shi ma sunansa Ibrahim Assalamu alaikum wa rahmatullahi ainihin wa barakatuhu. Shi asalin saboda tsabar zafi ko sallaman yake sai ya ce ainihin. Jama'a, a nan muke tsayawa, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ainihin wa barakatuhu. Haka dai ba da ainihin wa barakatuhu saboda zafi. Ita ainihin din ma sai an sawa sallaman ita gaba ɗaya. Aka ce, Malam Ibrahim, ka cire ainihin mana. Ya ce, to ai ina son cirewa, idan na tsara magana sai ainihin sai shigo ta kuma shigo din, to ainihin sai ta dawo. Idan ya cire a baya sai saka ta a gaba, a cire ainihin din sai ya sa ainihin ya cire ta. So da ka bai cire ainihin sai da ainihin. Don haka yawan watsa sallama akwai alkhairi. Kar ka riƙa yi mutane rowan sallama. Rowan sallama iya daga cikin alaman kiyama. Shi yasa sahabi Abdullahi bin Mas'udin yana sallah, ruku'i yake, wani ya mar sallama ya amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda muhimmancin sallama. A yau ne ake rowanta, ba a yi sai wane da wane, ba a ba da sai ga wane ga wane. Jama'a, mu daina yin rowan sallama. Duk halin da ake ciki mu riƙa mutane sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ai assalamu alaikum wa rahmatullahi. Duk inda kake yi sallama. Wannan sallama ba za ta rage ka da komai ba, bakin ka yi saba da ita. Har aljanna fa sallama ake yi. Wa at'imu ta'am, ku riƙa ciyar da abinci. Ciyar da abinci akwai falala mai girma a cikinsa, akwai lada. Ka sayi abinci, shinkafa ka raba, sai masara ka raba, sai gero ka raba. Amma yanzu Allah sarki, daga mun yi a Ramadan ya wuce shikenan an daina. Tun da na zo kwanakin na haka kawai wan bai kwanan sai an kawo, ana zaune sai ya kaɗo mun abinci a kawo. An kawo mun naman kaji na ci, an kawo mun dankali da kwai na ci, an kawo pepper soup na ci, an kawo shinkafa da dankali na ci, an kawo juice na sha, an kawo faro na sha. Allah ya biya da gidan aljanna. An kawo dan wake daga gidan lauya ma na ci. Misali ne kawai, na ba da misali ne. To wannan iya da daɗi. Ina zaune gashi a gida ne, amma haka kawai kai tunanin nima a kawo mini. In ban faɗa ba ka sani ba, wataƙila ka ga na ɗan yi bulbul ko akwai dalili, ni na san sirrin. Allah ya taimaki wan ban isawa. Wasilul arham, annabi ya ce ku riƙa sadar da zumunci. Ka riƙa zuwa kana gaida ummominka, gwaggunanka, yayunka, kannanka, malamanka, har ma almajiranka. Wasilul arham, ku riƙa yawan sadar da zumunci. Wasallu, ku riƙa yin sallah. Wannasu niyam, a lokacin da mutane suke bacci. Ku tashi a dare ku riƙa qiyamul laili. Ku riƙa tashi ko da awa ɗaya ne ko minti 30 ne, a tashi a dare a yi qiyamul laili. Tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci insha Allah ta'ala. In ku riƙe waɗannan ababen za ku shiga aljanna. Ku riƙe wannan wasiya. Na farko, watsa sallama. Na biyu, ciyar da abinci. Na uku, sadar da zumunci. Na huɗu, yin sallah a dare mutane suna biyar bacci. Na biyar shine abin da ake maka albishir, shiga aljanna kawai cikin aminci. Mutane nawa ke damuwa da wannan sadar da zumunci? Nawa ke ciyar da abinci? Nawa suka damu su ciyar da abinci? Nawa suka damu da su watsa sallama? Nawa ke tashi a dare su yi bacci? Wannan wasiya ce daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu. Wasiyar sunna ta 13 shine hadithi a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, ya ayyuhan nas, inna Allah farada alaikumul hajja fahujju. Ya ku mutane, lalle Allah ya farlanta muku aikin hajji, ku yi hajji. Aikin hajji muhimmi ne. Muna yi wa Abu Sale taya shi murna, Allah ya ba shi daman biyan kujeran aikin hajji bana. Allah sa a yi hajjin mabrur. Mutane da yawa ba sa biya su je saboda suna jiran na sabil.
Mutum ya je ta fadanci, ya kama kafa, ya kama hannu, har ya kama takalmi. Burinsa dai a bashi ya je, kuma iya da kuɗin. Abun takaici, akwai masu kuɗin ba za su iya biya ba, sai dai na sabil. Da haka duk abin da muke da shi, ba abun da ya wuce sauke rukuni a cikin rukunan musulunci. Wannan fa rukunan musulunci biyar ne, amma wannan ɗaya daga cikin rukunai biyar ne. In kai har abada ka gama. Ƙwaya ɗayan nan kai ka sauke farali. In ka je kai tamattu'i, kai umra, kai haji, shikenan ka gama. Duk wani wanda kai daga baya sunna ne, amma mutum da suka damu da wannan. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce mana: "Istamti'u bi hadha bait faqad hudima marratayn wa yarfa'u fi thalitha." Hadithin Baihaqi rahimahullah. Yace ku more da wannan ɗakin Ka'aba, ku ji daɗi da shi, ku ji daɗi da shi. A tarihi sau biyu ana rusa Ka'aba, a karo na uku za a rusa, Allah zai ɗauke kayansa sama. Akwai ran da za a waye gari ya zama babu Ka'aba. Ya Allah, muna roƙon kar ka nuna mana wannan lokacin. Allah ka ɗauki rayuwar mu gabanin wannan lokacin. Allah ka sa ba ma duniya za a waye garin da babu Ka'aba. Ta ya za ka kai sallah? Ta ya za a je aikin haji? Babu Ka'aba, babu dawafi, babu dawafi, babu haji, rukuni ne. Ana ɗauke Ka'aba, Safa da Marwa tashi aiki, don su ma albarkacin harami suke ci. Ina alƙibla take gaba ɗaya? Mina za ka je ka kwana shikenan, ko me za ka yi? Ka rasa rukuni. Dawafi nawa kake yi? Ga dawaful qudum, ga dawaful ifada, ga dawaful wada, duk waɗannan babu su kwata kwata. Babu dawafin nafila, babu ɗakin Ka'aba nan da zaka je ka more, babu shi. Kullun nakan gaya wa sabbin alhazai, babu wanda ya taba gaya mini, amma wannan tunani na ne mai iya ku dace da ni. Shine ran da na fara ganin ɗakin Ka'aba karo na farko ido da ido, abinda zuciya ta gaya mini shine duk duniya, duk duniya babu wani abin da ido na ya taba gani duk duniya da na ji daɗi a zuciyata kamar ganin ɗakin Ka'aba ido da ido. In ban yi kuskure ban ce ganin annabin tsohuwa cur da cur na gani, in taɓa in ji na taɓa, kuma Ka'aba ne muke gani a hoto da a TV ana sallah. Yau ga mu a gindin wurin a karo na farko. Ni dai zuciyata ta gaya min wannan. Babu kuma wanda ya more ɗakin Ka'aba da kansa ya je aikin hajji kamar wanda Allah ya bashi dama ya biya da kansa, ya fi kowa jin daɗi. Ko wani wanda ɗan uwansa ya biya masa. Amma ayi mutane dama sun fi so a zo ana raba kujerar gwamnati su tafi aikin hajji ko? Allah ya shirye mu. Wasiyar sunna ta 14 ga masu imani, Allah ya samu a ciki. Hadithin Muslim, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce: "La tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum." Duk kuncin rayuwa, kar ku yi addu'an sharri wa kanku, kada ku yi addu'an sharri wa 'ya'yanku. Duk yadda ake ci, kada ku yi addu'a a kanku da kan 'ya'yanku, sai dai ku yi gare su ba a kansu ba. In an ce akan abu addu'an sharri ne, gare shi kuma addu'an alheri. To duk abin da ya bata mare na da, kar kai addu'an sharri a kansa. Duk yadda ɗan ke bata miki rai, kada ki addu'an sharri a kansa. Mu riƙa addu'an alkhairi wa 'ya'yanmu, mu riƙa addu'an alkhairi wa zuriyarmu, mu riƙa addu'an alkhairi wa masoyanmu. La tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum. Kada ku riƙa addu'an sharri wa kawunanku da 'ya'yanku. Idan ɗanka ya bata maka rai, sai ka ce Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ki. Yarki ta bata miki rai, ce Allah ya shirye ki, Allah ya gyara halayenki. Abin da ya dace mu riƙa yi kenan. Amma yau iyaye ba sa su ce Allah wadanka, Allah wadanki, ke kan baki da albarka. To ta za ta yi albarka? Ita addu'a ta iyaye, ko akan sharri iyaye suka yi addu'a, Allah yana karɓa. Kuma ko iyayen sun yi kuskure, dan shi yake kan daɗe, in suka yi addu'a lokaci da dama Allah yana karɓa. Balle kuma a dace iyayen su suka yi daidai, dan shi yayi kuskure. Idan dan yana kan daidai, kan addini, kan sunna, iyayen na kan bid'a, idan suka yi addu'an sharri a kansa akan ya bar sunnan bai bari ba, addu'an na iya cinsa. Balle kuma ya zama iyayen ke kan daidai, shi yake kan bata. Mu duba ga hadisin Jureju ya ishe mu hujja. Ai uwarsa ce ta yi addu'a kansa, hadisi a cikin Sahih Muslim, gashi a nan kusa kusa, Riyadus Salihin. Da ta yi addu'a kansa, salihin bawa ne, amma sai aka mar sharri da kazafin zina. Iya ɗakin sa yana sallah, aka zo aka rusa masallacin saboda yan tashan gari sun samu ni gogi Sun samu Jureju ya yi zina, kawai fito, ƙarya kake, sallan ƙarya ne. Suka rusa masallacin, saboda daman kullun sunna ce ta mutanen banza, so ake a ga wanda ya riko da addini ya kasa. Rana ɗaya idan ya kasa, daman neman haka ake. Ta yaya za a yi mai addini yau ya kasa? Ta yaya za a yi mai addini a ce abin da ya ba daidai ba ne? To wannan sunnar mutanen banza ne. Wata ta karuwa ta yi ciki, ta haihuwa, ya miki ciki? Take Jureju ne. Jureju na sallah aka rusa ɗaki, ya ce a kaya yaro, ya zo ya sunkuri yaro. Waye ubanka? Ya ce ra'in ganin wani mai ciwon awaki ne. Yaro na tsumman goyo kawai sai magana. Waɗancan tashoshin da suka zo suke rusa masallaci nigogi, yanzu ta gane Jureju ashe waliyi ne. Sai kuma aka zo shafan tabarruki, Allahu akbar, Jureju kenan bayan Allah. Saboda sun yi felin, sun kulla kaidin abe yi ba. Yanzu ga yaro yayi magana, kowa ga karamar waliyan Allah. To yanzu zaka ce to su Jureju ai waliyan Allah kenan, Allahu akbar, waliyan Allah ba sa faɗuwa. To dama haka sunnar mutanen banza take. Ta yaya za a yi na ƙwarai ya lalace? To Allah ya kare mu daga wannan. Allah ya ba mu ikon ci gaba, wai gaba dai, gaba dai, gaba har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu. Wasiyar sunna ta 15 shine hadithi a Sahihu Muslim, wasiya da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi wa Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace: ausani khalili bi thalathin, badaɗi na, majibinci na shine Annabi ya mini wasiya da ababe guda uku. Na huɗu, siyamu thalathati ayyamin min kulli shaharin, yin azumin akalla kwana 3 a kowane wata. Su ne son samu ayyamul bid, kwana na 13, 14, 15. Sunna ta tabbatar ko a halin tafiya ne a waɗannan kwanakin Annabi baya aji azumin nafila. Azumin nafila da yake haƙura da shi yana tafiya, to in dai 13 ne da 14 da 15 na watan musulunci na kowane wata, baya ajiye azumi ko a tafiya ne dai, saboda falalansu. Su ake cewa ayyamul bid. Na biyu, wa rakatai duha, da kuma raka'o'i guda biyu na sallan walaha, wanda da mun ɗauka sallan tsofi ne, suka daɗe suna ɗiban garaɓasa, aka bar matasa kuma sun tashi a aiki. Haka aka ɗauka da sunnar tsofi ne. A'a, sallar tsofi aka ɗauka? Sallah ce ta wa? Ta musulmi mumini. Duk mumini baya wasa da sallan walaha. Wa bi Allah anam hatta utir. Na uku kuma shine da kada ne da ne bacci sai na yi sallan wutiri, saboda Abu Hurairah, Allah ya kara masa da, yana yawan gajiya, in ya kwanta bacci ta sai tashi a makara dab da asuba. Sai aka ce to wanda yake da fargaban tashi a ƙarshen dare bai da yaƙini, to ya wutiri kafin ya kwanta. Wannan sallah din wutirin ta halatta kai ita kadai, ita raka'a ɗaya tollin lokaci ya kure ko babu shafa'i, a cikin magana mafi inganci. Dan na Aisha, Allah ya kara mata yadda, takan ce Annabi yakan tashi wata ina sallah, idan asuba ta zo dab sai ce: "Qumi ya Aisha fa autiri", tashi ke Aisha ki sallan wutiri. Ko wutirin kadai ka samu kai, da sallan wutiri da sallan walaha da kuma wani sallah, rakatayil fajr. Waɗannan nafiloli guda uku suna da ƙarfi da ko a halin tafiya ba a ajiye su, ko a halin tafiya ne ci gaba da yin su, shine sunna. Mafhum? Tayyib. Sai kuma wasiyar sunna na 16 ga muminai, Allah ya samu a cikinsu. Annabi ya ce, hadithi a cikin Bukhari da Fathul Bari, juzi na 9, hadisi na 130 da 30. Annabi ya ce: "Iyyakum wa dukhuli ala nisa", ina hana ku shiga kan matan da ba naku ba. Ana hana ka shiga gidan wanka baya nan kan matansa, an hana ka shiga gidan kaninka baya nan kan matansa, in dai ka balaga. Faqala rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen garin Madina ya ce: "Ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, a fara'aita alhamwa, me ka gani akan kanin miji ko wansa? Ai wannan kai kaman dan uwa ne, ai kaman ma dan uwansa ne, ba wani bambanci." Faqala: "Alhamul maut." Manzon Allah ya ce ai kanin miji ko wan miji matsayin mutuwa ne. Tashbihul baligi, matsayin mutuwa ne. An kira alhamu shine mushabbah, almautu mushabbahun bihi, an goge azat tashbih, an goge wajhu shabahi. Dan uwan miji mutuwa ne. Me yake dalili? Shine yanzu yadda ka san mutuwa take ba zata, kana zaune sai a ce wani ya rasu. To haka kana zaune ba zata sai a ce kanin wani ya zina da matar wani, kawai ya auku. Alhamul maut, kanin miji mutuwa ne. Na'am, kanin miji mutuwa ne. Alhamul maut, alhamul maut, alhamul maut. Kanin miji mutuwa ne, kanin miji mutuwa ne, ko kuma zai iya jawo mutuwa, duk akwai fassara. Shine ta taɓa yin aure, in ta zina sai kisa.
To alhamul maut, kanin miji zai jawo matarka mutuwa. In shi gwauro ne ko bai taba aure ba, bulala 100 da kuma koransa na shekara guda. In ya taba aure, shi ma kisa. Saka annabi ya hana kanin miji ko miji shiga gida, musamman idan mai gida baya nan. Amma al'adan Hausawa, Hausa Fulani, har ma da bare bare, kawai gidan wansa ne, eh, haka zai shiga, sai ma ya ga dama ya sallama. Har yana shiga ɗakin mace su ta hira, ya zauna wajen mata suna girki, wancan na wanke wanke suna taɗi, shi kuma yana kalle kalle da dube dube da sharhe sharhe. Allah ya kare mu daga wannan. Duk inda ba a bi sunna ba, sai an yi da na sani. Wata ran sai an ga abin da ba a so. Inda aka saba wa sunna, wallahi wata ran sai an ga abin da ba a so. Wannan ka'ida ne. In dai sunna ne ba za a bi ba. Man fa'ala ma sha ai laqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da ransa ya so, to zai ga abin da baya so. Wannan ka'ida ne. Wasiyar sunna na 17 shine hadisi muttafaqun alaihi. Fiyayyen hadis halitta ya ce mana: la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bihi, wa fi riwayatin li dhurrin asabahu. Kada ɗayan ku ya kuskura ka addu'a Allah ya kashe shi dalilin wani cutarwa ko kuncin rayuwa ko jinya da ya shiga. Fa in kana la budda fa'ila, in ya zama dole sai yayi addu'a, sai ya ce: Allahumma ahyini ma kanat hayatu khairan li. Ya Allah, ka rayar da ni idan rayuwar ta fi zama alheri gare ni. Wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Idan mutuwa ta fi alheri, Allah kashe ni. Amma kar kawai ka ce Allah kashe ni. Wannan musulunci bai da wannan ba. Wasiya ne, kar ka kusura duk kuncin rayuwa da kashe, kar kai wannan addu'a. Dan dalili, ai baka san me zaka tarar a can ba. Kuma in kana jin bala'i a duniya, to in aka je fa bala'in lahira, duniya fa wasa ake. Duniya wasa ake. Shine Bahaushe yake cewa wai wasa fada ya kare, saura sa wa maciji kwalli. An gama fada, yanzu abin da ya saura saura wasa, shine za a sa maciji kwalli. Ga mesa kuma aka baka kuratun don kwalli, aka ce sa mata. Ka ga riga ga fada, yanzu wasa za a yi ko? Ko Bahaushe ya ce fada ya kare, saura kwakulan ido. Kun da ku da mutum ce yanzu mun gama fada, sai ya baka tsinke ko kuma ya baka ainihin ya baka kusa, sai ya ce in saura kwakulan ido za mu yi, mun gama fada, yanzu za mu kwakula ido. Ai ka gama fara fadan ba ko? To wannan shine karin magana. Duk bala'in duniya, idan ka je lahira, in dai bala'in ka tarar, to duniya wasa ake yi. Duniya ba a yi komai ba. Don annabi ya ce za a zo da yu'ta bi an'ami ahli duniya, za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya. Duk duniya ba wanda ya kai jin daɗi, dan wuta. Za a kai shi wuta, ana sa shi na sakan ɗaya ne, sakan ɗaya za ka cire, sai a ce masa ka taɓa jin daɗi a duniya? Sai ya ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba a duniya. Ya manta da daɗin duniya. A sakan ɗaya duk duniya daɗin da ya ji. To balle kuma wanda ya kwana guda a wutan. Shi yasa kar ka yi maganar mutuwa, kawai roƙi Allah alheri, don baka san me za ka tarar ba. Idan Allah ya ga can ɗin ya fi maka nan, sai ya ɗauke ka. Idan kuma ya ga can ɗin gara nan ɗin, dan a baka dama ka gyara, sai ya barka dan ka gyara ka je can ɗin yayi kyau. Amma an kada bi can babu shirya, ai bala'i ne. Ko ba a dawowa an je, daga an riga an tafi ba dawo. Dan da ana dawo, da wani ya dawo. Saboda akwai wani wanda ya fi ka duk abin da ka mallaka a duniya, ko na mallaka na ilimi, ko dabara, ko kaza ko kaza ko kaza, ko menene nema duniya, akwai wani wanda ya fi ka, ya fi ne, ya fi su, ya je kuma har yanzu bai dawo ba, kuma ko hansar bai bugo ba, ko waya. Duk arhan wayan nan da free call da ake, ba taɓa yin free call da shi ba, yana can shiru. Malam ya ci shiruwa ko shiru, har yanzu babu labari. Tun da ake tafiya har yau ba mu ji labarin wani ya turo mana sako ba, ko text message babu. Ai ka sa ko wani abu, har da wanda can din yayi kyau bai samu dama aiko sako ba, balle wanda can din bai mar kyau ba. Ai ka sa ko wani abu, a ce communication duk ya yanke kwata kwata babu. Ya bar mamarsa, ya bar babansa, ya bar iyalinsa, ya bar yansa, ‘ya'yansa, ya bar wata iyalinsa ma da juna, kuma ta aihu, amma har yanzu bai samu ya bugo ya je ake ciki ba. Har ma dan ya girma yanzu, shi ma ya aure, amma har yanzu babansa bai bugo waya ba. Kai ka san akwai wani abu, dole akwai wani abu. Tunda ake tafiya, tafiyar nan kawai ake ɗiba ake, amma babu wani labari har yau da aka aiko mana. Iya nassosin na a nan muka tsaya. Ai da ƙarfi na sa da an samu wani sadauki da ya je ai bala'i ya dawo. Taba ma guje. An ce abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukunna ma sai ya je lahiran an koro shi. A duba lisa ce babu shi, komo duniya kai tukunna ma, ba ta ko ake ba, a lahiran ma ake shi gaba ɗaya. Ka ji gaba.
Shi gaba ɗaya burin sai an ce wani ya jefa list ma a lahira babu shi, shi gaba ɗaya. Ai kaga a ce sunan ka ma zo a list, akwai kwarashin ai da dama. To shi gaba ɗaya a list ɗin lahira ma ba tura sunansa ba, ya zai yi? Kai, Allah raba mu da gaba, Allah ya raba mu da hasada, Allah ya raba mu da kiyayya da ba ta da asali, Allah ya rayar da mu akan imani. Wasiyar sunna ta 18 ga masu imani, hadithi ne riwayar Muslim, wani ɓangare Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo. Annabi ya ce: "Iyyakum wadhann, fa inna dhanna akdhaba al hadith." Ina hana ku zato, saboda zato shine mafi ƙaryar labari. Ina hana ku yawo da jita-jita, saboda mafi ƙaryar labari shine jita-jita. Ina hana ku dorar da abin da ba ku yi bincike ba, saboda duk wanda zai dorar da abin da bai bincike ba zai sha kunya. Akan dorar da azzannu, zato ko jita-jita, hatta sahabbai sun taɓa sa baki wasu daga cikinsu akan kazafin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha da Safwan ya tsinto ta. Abdullahi ibn Ubay ibn Salula ya ta yawo yana watsa a garin Madina, annabi ga Safwan can da Aisha matar annabi. In mun yi magana ce mun yi cika ta magana, amma ga can da ita suna shigowa a gari da doki da raƙumi. Me suka yi su biyu? Ai ba dan uwanta ba ne. In mun ce a gyara sai a ce mun cika yawan complain, alamari ya lalace. Ka san munafiki haka yake, sai ya riƙa so ya gaya maka sai na kamar abun ya dame shi, amma ba wai damun sai ba, tsabar iya cin hatsi ne a munafurci. Yanzu ba ma sun ake shinkafa ne, tsabar iya cin shinkafa ne a munafurcin. Sai ya ɗauko jita-jita na ƙarya sai ya gaya maka kamar abun ya dame shi, ba damun sai ba, daɗi yake ji, tsabar iya munafurci ne shi, professor ne a munafurci. Haka munafiki yake. Sai ya zo na to annabi da ya gaya mana in namiji yake banta da mace shaidan ne na uku. Mukan ce a gyara sai a ce mana kaza. To yanzu ku duba Aisha dai da Safwan, me yasa suka yi wannan tafiya? Ai ko ma ba abin da ya faru ya ce suke banta shi Safwan da fatsin tanta yayi an manta ta ya ɗauko iyalin fiyayyen halitta, maimakon ayyabe sai shigo garin ya sallama sai ana ɗauke kai gare shi ana kallon sa mazinaci, shi kuma aikin alkhairi yayi. Tace da ya tsince ni da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tace saboda tsabar takawarsa bai ma iya juya ya kalle ni ba, bai ce me ya kawo kinan ba, kawai raƙumin ya kwantar ya kwatanta na hau ya miƙe da raƙumin ya jawo shi. Yace tace tun daga can har gari bai ma tambaye me ya faru ba, ko assalamu alaikum ya gagara gaya mu, saboda takawar kowa ta ishe shi, amma haka bai kuɓuta ba. Su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul su ne suka iya zama a gari. To a wancan zamanin balle a yanzu. A yanzu wanda ya iya zaman duniya abin da aka ɗauka shine wanda ya iya munafurci. Ka je can ka bata wane, ka je can ka bata wane, in ka tashi ka bar can ka bata wane. Shi yasa yanzu sara sukan ba fa gayu aka bari ba. Akwai yan siyasa yan sara suka, akwai almajirai yan sara suka, duk sara suka ne wannan. Duk sana'ar sara suka ne. Ai gara sara sukan makami da na mutunci ma. To yanzu abin da aka iya kenan, wane shiga wajen wane bata, kawai wajen wane bata ba, shiga wani, shi kenan abin da aka iya. Allah ya kare mu daga wannan. Annabi ya ce wala tajassasu, kada ku yi bincike kan abin da bai shafe ku ba. Wala tahasadu, kar ku yi wa juna hasada. Wala tadabaru, kada ku riƙa juya wa juna baya. Ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama yan uwan juna, ku riƙa son juna. Al muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. La yadhlimuhu, baya zaluntarsa. Wala ya haƙiruhu, baya walakantar da shi. Wala ya khuziluhu, baya tabar da shi, bai mika shi ga abokin gaba. At-taqwa ha huna, manzo Allah ya ce takawa na zuciya. Bi hasbi mirin min sharri ay yahqir akahu muslim, sharri ya kai sharri musulmi ya cutar da dan uwansa musulmi. Yace kullul muslimi alal muslimi, dukkan musulmi ga dan uwansa musulmi haramun, haramun ne, damuhu jininsa, wa maluhu da dukiyarsa, wa irduhu da mutuncinsa, duk wannan haramun ne. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Waɗannan ababe guda uku haramun ne ga musulmi ga dan uwansa musulmi. Mafhum? Tayyib. Wasiyar sunna na 19 ga muminai shine hadisi muttafaqun alaihi. Annabi ya ce alaikum bis-sidq fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Annabi ya ce ina horon ku da yin gaskiya, gaskiya na karanta da ku nagarta, nagarta na kai ku aljanna. Wala yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yutaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana da'awar gaskiya har a rubuta shi mai gaskiya a wurin Allah. Ya ce amma iyyakum wal kadhib, na hana ku zuki ta malle. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, saboda ƙarya na kai ku zuwa ga fajirci. Wa innal fujur yahdi ila an-nar, fajirci na kai ku wuta. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana isar da ƙarya har a rubuta shi a wurin Allah cewa shi professor ne a cikin makaryata, professional liar ne shi.
Allah ya kare mu daga wannan. Wasiyar sunna na 20 gare mu shine hadisi a Muslim. Annabi yake cewa: "Ayyuhan nas, tubu ila Allah wa astaghfiru, fa inni atubu ila Allah wa astaghfiru fi yawmin mi'ati marra." Manzo Allah ya ce, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaran zunubanku. Ku sani ni ina tubawa zuwa ga Allah, ina neman gafaran zunubaina a kowane wuni sau 100. In ji fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, a kowane wuni yana tuba, yana koma ga Allah mi'a marra, sau 100. Amma yanzu ba istighfari, yanzu sai mutum ya ta zunubin baya istighfari. Me ƙoƙari shi zan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. To ka ce astaghfirullah, ai ba astaghfirullah ka ce ba, astaghfirullah. Hasan al-Basri rahimahullah ke cewa istighfaruna ya hataju ila al-istighfari. Istighfarin da muke yi ya dace shi kansa masa istighfari, don kuskure ne. Shi kansa iya bukatan amar istighfari, a nemi tuba, a tuba daga Allah gare shi, don shi kansa kuskure aka yi. Ka zauna ka ware lokaci ka ce, ya Allah, astaghfirullah min istighfari, ya Allah, istighfarin da ne na tuba, Allah, na yi kuskure. Shi kansa istighfarin ya dace amar istighfari. Ka ji wani bala'i kuma, saboda ganganci ake, ana istighfarin kuma ana ƙara sabon Allah, kuma ba a ma cewa astaghfirullah. Haka za ka mutum astaghfirullah, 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 haka yake. Musamman idan ka shiga masallatai na kakanninmu, idan ka ga yadda ake tasbihi, idan ka ce inna ɗaya na kafa 17, kafin kai uku an gama. Haka za ka ji an gama. Haka za ka ji yadda ka san abun nan. Haka tasbihin nan fa da ake yi na subhanallah, Allahu akbar, a sakan 5 wani zai maka ya gama tarbin, sai ya ji ya gama cadda faka, sai ya ga sai ya goga ci astaghfirullah, astaghfirullah. Haka zaka ja faɗa, sai ya tashi ya fita. To kaga wannan ai istighfarin sai ya dace masa istighfari. Wasiya ta 21 ga muminai ita ce wasiya da manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, wa sahabbai. Suka ce: wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izata muwaddi'in wajilat fiha alqulub wa dharafat minha aluyun, fa qulna ya Rasulullah, ka'annaha mau'izata muwaddi'in fa awsina. Qala: usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a, wa in ta'ammara alaykum abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Suka ce manzon Allah ya mana wa'azi, wa'azi iyaka, ya yi caji na imani. Daga ƙarshe suka ce, manzon Allah, idan zaka bar duniya ka mana wasiya. Sai suka ce, ya ce: usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da takawa, wasam'i wa ta'a, da ji da kuma me, da biyayya. Ku ji ku yi biyayya. Me dalili? Bayi masu ji su yi biyayya sun rabauta. Fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wasu mutane sun je wuta, me ya kai su? Ba sa ji. Suka ce: law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da dai muna ji mu hankalta, da ba mu shigo wuta ba. Allah ya kare mu daga wuta. Wa ta'a, ku yi ta'a, ku ji addini, ku yi ta'a. Duk wanda Allah ya tayar akan ku ya shugabance ku shugabanci na addini, ko da bawa ne dan Habasha, kumar biyayya. Ina horon ku kuma, ya ce, da bin sunnata da sunnar khalifofi masu koyarwa bayana. Imamu Malik rahimahullah da wannan ya ce mana: la yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Babu abun da zai kwaskwarima ya gyara al'ummar mu sai abun da ya gyara farkon al'ummar nan. Babu abun da zai gyara al'ummar yau wallahi sai abun da ya gyara zamanin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, al-qurun al-mufaddala. Abun da ya gyara su kadai shine abun da zai gyara wannan al'ummar da muke rayuwa cikin ta. In ba shi ba, abun da zai gyara ta. Da barbaru ba za su gyara ba, cuwa-cuwa ba zai gyara ba. Duk abin da muke, solution ɗaya ne, shine mu koma zuwa ga Allah. Ko me yanzu an gwada, babu abin da zai kai mu ga nasara sai dai mu koma zuwa ga Allah. Duk abin da za mu yi, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, yayi magabata suka fahimta, ya suka aikata. Idan mun yi wannan, mun ci riba a duniya da lahira. In ba mu yi wannan ba, mun yi asara. Mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga manzon Allah. Abin da ya gyara farkon al'umma shi zai gyara ƙarshen al'umma. Riko da Qur'ani, riko da sunna, riko da maganganun magabata, bin Allah ko duk duniya ba mai so a bi Allah, yi wa Allah biyayya, damuwa da harkan addinin musulunci, damuwa da kashin kanka, karanta tarihin magabata, karanta tarihin sahabbai, koyi da su itikadan wa qaulan wa amalan wa mu'amalatan wa tijaratan wa fi kulli shay.
Wannan shine hanyar tsira. Ko baka samu abin da kake nema a duniya ba, tabbas a lahira zaka rabauta insha Allah ta'ala. Amma idan ka bar wannan, ka riƙe da barbarunka da kaza da kaza, irin yadda duniya yanzu ta koma, to lalle fa za a waye gari babu tsuntsu babu tarko. Wannan shine abin da za a koma ciki. An yi asaran tsuntsu, an yi asaran tarko, kuma an yi asaran mai tarkon. Duka uku babu, babu tsuntsu, babu tarko, ba mai tarkon. To an mutu kuma an je an shiga wuta. Duka an yi asara ko? To ita ce rayuwar da yanzu ake fuskanta, ba tsuntsu, babu tarko, ba mai tarko. Inda ya tsaya kan tsuntsu da tarko ne da sauƙi, to shi ma mai tarkon babu shi, saboda ya bar Allah. Lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Abun da kadai zai gyara ƙarshen al'umman nan shine abun da ya gyara farkon al'ummar. Allah ya ba mu ikon koma zuwa ga abun da ya gyara farkon al'ummar mu. Lokaci ya ja, kuma na san akwai tambayoyi, kuma wannan ita ce insha Allah ta'ala muhadara ta ƙarshe a jerin gwanan muhadarorin da za mu gabatar a daidai wannan a ɗan ƙaramin dama da aka samu insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta mana. Don duka duka abin da na samu na hutu din bai wuce na daman zuwa bai wuce sati 2 ba. Hutun ma ban samu ba gaskiya. Kawai dai mutum ya tari drum ne ko? To ba ma drum tara ba gaskiya, dam tara. Na kamo hanya na zo din don a ga waɗannan fiskoki masu alfarma, masu falala. Kuma alhamdulillah, ina ga idan Allah ya karɓi dan abin da muka gabatar, an ci ribar tafiya da insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya karɓa ya ji kanmu. Insha Allah ta'ala a nan zan dakata. Gobe idan Allah ya kai mu dai, idan BRC sun cika alkawarin request da suka yi, akwai phone in program. Bayan nan zan yi ƙoƙarin ƙara sauran yan kwanakin da ziyarce-ziyarce insha Allah ta'ala da nake da shi. Akwai yan uwa tun tafiya ba a gana ba, ina sha'awar na samu time din wannan ziyara da tun da muka yi darasin mata muka fita, ba azumi nake yi ba. Tun ana tashi na fita a masallacin nan da hantsi, ina ji ban ƙara dawowa ba sai ana kiran sallah. Ban ma daga nesa ma na ji kiran sallah. Ban samu na ci abinci ba, ban samu na yi wanka ba, ban samu na wuta ba, kuma a gajiye nake. Ina zuwa ana kiran magariba, kuma bayan magariba ana so a fara ta'alim. So kaga abu ne wanda yake da tsanani ko? To sai a yi haƙuri da abun da ya sawwaka. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah ya taimake mu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Goran sallah, zuman sallah na biyar shine karatun BRC gobe insha Allah. Tunda an ji wannan an amfana, sai a ramawa ba kura ba, ku riƙa gyarawa, ba kura ba ne. A rama wa mai zuman sallah a niyyarsa a cikin kyawawan addu'o'in ku, qiyamul layl, lokacin buɗe baki, tsakanin kikama da kiran sallah, da Allah sai a mana addu'o'i. A ramawa mai zuman sallah a niyya, ba kura ba ne wannan insha Allah ta'ala. A rama mai zuman sallah a niyyarsa. Can karon da na zo din, kamar da na faɗa, na zo bayan siyasa ne, kuna cikin rudanin ku na siyasa, ni ko ban san siyasa ba, ban iya ba. A lokacin shi yasa na shigo na fita baki na alaikum ya fi daɗi. Kun yi siyasa kun gama kun rantsar, sai mutum ya shigo ya fita. A lokacin gaskiya ba na son sa kaina ne, ba abin da ya shafe ni, ina fata an fahimta. Duk da dai an yi zaɓen an gama an rantsar, to gaskiya ba na sha'awar na sa fiska ta a ciki. In ba dan wannan ba da zan tsaya ai, amma yanzu da ke abubuwa sun wuce, kaga sai ka nutsu kai me ka karantar. Ina fata an fahimta insha Allah ta'ala. Kuma ina roƙon gafarar kun akwai wanda na batawa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya ko insha Allah aka samu daman zuwa din za a ci gaba da yi insha Allah ta'ala ko insha Allah. Ai yanzu ba wasa ne aka yi ba ko, aiki ne na alheri, babu wanda yake so a ce bai gabatar ba. Insha Allah za a riƙa yi duk time da zan zo, in Allah ya kai kwanan mu za ku ji labari, kuma za a gabatar da wasu abubuwa. Kuma ko ba na nan za a sa darussa, a yi ƙoƙari a ga ana halatta insha Allah ta'ala. Sauran masu yi din ai abokanan kasuwa ne, ɗalibai na ne. So da insha Allah ta'ala in kun zo kun saurara gare su kaman kun saurare ne insha Allah ta'ala ko insha Allah kaman haka ne ko da bambanci. A yi haƙuri a zo din insha Allah, haka nake roƙo ko insha Allah. Ai wata ina raye, wata ran bana raye, to ya za a yi bana raye? Sai ƙoƙari a riƙa zuwa din, wallahu ta'ala ala.
Sai wannan yake cewa, malam, a karatun jiya an yi bayanin wato lalas, aka ce akwai wani wadda aka yi masa lakabi da shugaban masu tawakkali. A lokacin da ake masa lalas, mala'ika ya masa sallama, bai ma ji zafin da ake kamar yadda ka yi bayani jiya. Shine sai yake cewa, to malam, yaya bayanin hadisin da ka karanta na cewa wadda aka yi masa lalas ba shi daga cikin wadda za su shiga aljanna bila hisabin wala azabi?
Na yi bayani akan wanda ya nemi abu a masa da wanda aka masa da bambanci, ba nema ya yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ai hadisin sai ka ɗauka wannan hadisin an faɗi hadisin a garin Madina ne.
Me iya yiwa hadisin ya zo gabanin faruwar wannan kisa gare shi, tunda hatta sahabbai suna yaba Imran bin Husaini da tawakkali ga Allah, kuma gare shi faru. Wani abu na iya faruwa gabanin ai bayanin falalan abu, daga nan mutum ya daina. Me yiwa yana kuma yana iya ɗauka abun da baka roka maka ba aka maka, wannan bai kora wancan falala insha Allah ta'ala, dan ba nema kai ai ba. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yake cewa, malam, kayi bayani in an mutu ba za a dawo ba. Yaya bayanin da wasu suke yi na cewa idan wani ya mutu ana iya samunsa a wani gari can da nisa?
Wasu suke bayanin, ai baka ce malaman musulunci ba ko baka ce sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ka ce wasu suke yi. Kai da kanka da kace wasu suke, daga nan ka kashe magana. Wanda ake samu a wani garin, sai ka bari ka kawo musu hoton yan anguwar ku da suka mutu, sai su gaya maka garin da zaka same su. Ai laysal khabaru kal muayana ko? Yanzu ga yan uwa muna da wanda suka rasu, a baka hoton su, sai a gaya mana garin da za a samu su ko? Insha Allah sai ka je ka nemo mana su, ya fi sauƙi. Ai mutuwa ba wasa ba ne. Inda yana da wani a gidan ku ya dawo ko an ji labarin an gan shi a wani gari, duk wanda ya tafi shiru kamar an shuka dusa. Allah ya sa mu mutu da imani, Allah ya kashe mu da imani. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yake cewa, malam, da fatan an yi sallah lafiya. Sai yake cewa, malam, shi sana'ansa aski ne. To ya kasance idan aka zo aka ce ya aske gemu, yana askewa. In dan gaye ya zo ya yi masa aski, yana masa aski irin na yan gayu. Sana'arsa kenan, ba shi da wata sana'a. Shin zai iya ci gaba da wannan sana'an daidai ya samu wani?
Zai ci gaba da aski, amma ba zai riƙa aski gemu kuma ba zai riƙa askin gayu ba. Ibn Uthaymin, Allah ya gafarta masa, ya ba da fatawan haramcin irin waɗannan aske gemu da ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, da cewa ba a taimakekeniya cikin sabon Allah, ba daidai bai. Don haka haramun ne ka aske mar gemu. In ya kama ka saka billboard ka ce nan ba a aske gemu, wannan babu laifi, ka huta. A me iya yiwa kai asarar ₦100 ko 200 ko 300 dalilin barin wannan a kullum. To sai ka sani cewa ita dukiya ba yawanta aka damu da shi ba, albarkanta. Kullum mu riƙa sa wannan dukiya ba yawan kuɗi ake so ba, albarkarsa. Akwai jama'ar da Allah ba su kuɗi sun tara bai da albarka, akwai wanda ɗan kaɗan Allah ya ba su yake da albarka. Ni a duk garin nan mutum ɗaya na fi kwaɗayin dukiyarsa fiye da kowa. Akwai wanda ina yaba musu da yawa, amma mutum ɗaya na fi sha'awan dukiyarsa fiye da kowa. Kun san wane ne? Alhaji Abubakar Waziri. Ɗan kasuwa ne, ba ɗan siyasa ba, ba ɗan harkar duniya ba. Duk Ramadan zai tafi Saudi ya je bauta wa Allah, ba zai dawo ba sai ya yi sitta Shawwal, zai je aikin haji. Ba ka gan shi a wani kacaniya ba, kawai kasuwancin sa yake ne, ke neman kuɗin halal ɗinsa, kuma yana ta bauta wa Allah. Me iya akwai wasu da ban san su ba, ba kuma ina nufin shi kadai ne mai alherin ba, akwai wasu, amma shi ya zo a zuciyata da abin sai ke bani sha'awa. Amma akwai wanda duke su babu abin sha'awa. Ga wani dalfero can hotel ya je gina, ana shan giya a hotel din. Inda hotel ne aka yi da ake bin dokar Allah, babu laifi a wurin. Ba yin hotel ne laifi ba, me sabon Allah shine laifi. Inda an yi ana bin dokokin Allah da masallaci akwai tsari na addini, in mutum ya zo da mace sai an tabbatar iyalinsa ne, da sauƙi. So da haka irin waɗannan ababe ba dukiya yawan ta muka damu da shi ba, albarkar ta. Kullum mu riga gane wannan albarkar dukiya shine muhimmin abu. Shi yasa annabi ke cewa ni'mal malus salih li rajul salih. Madalla, kai, akwai abun sha'awa ga salihar dukiya a hannun salihin bawa. Ka samu mutum mai tsoron Allah ga kuma dukiyar halal, shikenan sai ga abun sha'awa sai ta burge ka. Ba ta haramun ba ne, ka san yadda ya same ta. Ba mai malafa ya je wa hidima ba, a Allah yake bi. Ba kamfen din mai malafa ya je ba, kawai Allah ya bi, Allah ya ba shi ita. Allahu a'lam.
Sai wannan yake cewa, malam, mutum ne aka fahimci cewa yana aikin sabo, to amma da ya rasu sai iyalansa suka ga ya dace su tara mutane a yi karatun Alkur'ani, a yi addu'a, Allah ya yafe masa. Shin hakan ya yi?
Imamu Suyuti rahimahullah yana ga haka halal ne, amma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Ahkamul Jana'iz ya ce hakan bai halatta ba, bai halatta ba. Ayyuka na ƙwarai in aka yi ana kai mamaci, wannan babu kokonto in dai mahaifinka ne. Dogaro da wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Hadisi ya bayyana ɗanka min sa'ayika. Wannan shi ne, wallahu ta'ala alam.
Sai na ƙarshe, akwai masu neman addu'a da yawa. Daga cikinsu akwai wani ɗan sanda da aka haɗa shi da wani mai gida, yake neman addu'a a wurin malam da sauran 'yan uwa musulmai.
Addu'a a wannan zamanin babu wanda baya bukatanta. Allah ya san bukatuna da naku na duk wani musulmi a duniya da ke cikin halin kaka na kai, da musulman da ake azabtarwa a wurare da dama min anha'il alam. Muna roƙon Allah ya ji tausayin mu duka, Allah ya gafarta mana.
Allah ya ji kanmu, Allah ya amsa addu'o'inmu. Allahumma kun ma'ana wala takun alaina. Allahumma taqabbal du'a'ana wa du'a man talaba du'a minna. Allahumma taqabbal du'a'ana wa du'a man talaba du'a minna. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta Allahul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma taqabbal du'a'ana. Allahumma taqabbal du'a'ana. Allahumma kun ma'ana wala takun alaina. Allahumma kun ma'ana wala takun alaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.